Masoya Annabi, barkanku da zuwa tashar Annabi Ke Faɗa TV. Idan kun kalli shirye-shiryen mu, ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa, domin idan mun fitar da sabon shiri ya dinga zuwa muku kai tsaye. Mun gode, Allah ya bar mu da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Amin. Jama'at Ahbabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Radio Katsina, tasha mai yaɗa ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wannan haka yake.
Idan kana yi maka bi, wanda ma kwaɗayi wa yake yabon magalalle. Annabin za mu faɗa, mai gidan za mu faɗa, shugaban za mu faɗa, ko ina ka jaddada, shi kadai ke zarafi, gashi sarkin lidibi, ko kaɗan bai kusufi, dan kwabon mai zafi, ya gaji da mazaje, maganin wani Goje, shirka shi ya baje, ko ina ya gaje, wanda baya daru, mai yawan dakaru, musuluncin masuru, mai gida na shasuru, baka ɗaukar raini, kai daban ne masani, ko ina ga ka gwani, sannu mai amfani, ka wuce kirdado, abun ka ba. Abin du andu, martaba ta zare isa gurin Mamudu. Ya ila.
Jama'at Ahbabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Radio Katsina, tasha mai yaɗa ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wannan haka yake.
Jama'at Ahbabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Radio Katsina, tasha mai yaɗa ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wannan haka yake.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na mai suna Annabi Muke Faɗa. Insha Allahu a wannan rana ta Juma'a mai albarka, wadda ta daidai da 22 ga watan Zulqa'ida, wanda ya daidai da 2 ga watan Juli 2021. Insha Allahu a cikin wannan shiri na mai albarka mai suna Annabi Muke Faɗa, a inda yau muka yi nasarar samun babban bako a Sayyidi Malam Aliyu na Annabi, ko in ce na Annabi Photos, shugaban sha'irai na Jama'atu Ahbabu Rasulullahi na Jigawa State. Yawwa, masoyan Annabi, masoya Annabi suna jin ka insha Allahu, wanda yanzu za mu fara tattaunawa alfarmar Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Masoya Annabi, za ku kasance da ni Muhammad Bashir Basiru, yaron bege na gidan CD, ɗan jarida mai aiki don isar da saƙon Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam insha Allah a cikin wannan tattaunawa tamu albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum, a Sayyidi Malam Ali na Annabi, barka da zuwa wannan shiri na mai albarka mai suna Annabi Muke Faɗa. Insha Allah masoya Annabi za su so su ji kaɗan daga cikin tarihin rayuwarka a taƙaice.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Yan uwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sunana Aliyu Ismail, wanda aka fi sani da Aliyu na Annabi. Asali an haife ni a garin Gujungu, inda muka tashi ni da yan uwana a gaban mahaifanmu. Zuwa wasu shekaru mun fara girma, aka ka mahaifinmu ya kai mu Ringim karatun allo ni da ɗan uwana. Zuwa wani lokaci kusan shekara 4 ko 5 haka, mahaifinmu ya kai yan uwanmu guda biyu su ma. Mu huɗu muka zauna a Ringim muna karatun allo, muna tare a gurin wani malaminmu ana ce mai Saidi Malam Ahmad Tijjani, wanda a gurin shi muka yi karatu dukkanmu har Allah subhanahu wata'ala ya sa muka samu muka sauke Alƙur'ani mai girma. Allah cikin ikonsa, bayan mun samu saukar Alƙur'ani mai girma, muka dawo gida, aka yi mana sadaka, sannan muka ci gaba kuma da karatu. Har zuwa yanzu dai aƙalla shekarunmu ina ga za su yi 10 ko su haura a garin Ringim, insha Allahu.
To alhamdulillah masoyin Annabi, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. To masoyin Annabi, ya aka yi ka tsinci kanka a cikin tafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yadda na tsinci rayuwata a cikin tafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine, tun muna yara muna a Gujungu, akwai yan uwa da suke masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda suke malamanmu ne a cikin tafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna Yabon Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da mandiri suke yi. Muna zuwa a lokacin aikin mu kawai kallo, mu je mu kalla ana yi, duk inda aka ce za a yi mandiri za mu je mu kalla. Ana nan ana nan har ta kai Allah ji ƙarai wata kakar mu a Kano wacce ta aiko mana da mandiri ƙanana guda biyu har muka fara yi. A wannan lokaci ba mu da mayik, ba mu da sifika, ba mu da bututu, zare za mu ɗaura mai wayar da shi mu ɗaura gwangwani muke zama na majalisi kamar haka ake buga wannan mandiri, muna yi muna yi a haka har lokacin da ta kai mun fita makaranta zuwa Ringim. To muna nan muna karatu, bayan mun sauka sai muka fara rubuta begen Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna rubutawa muna rubutawa, ba mu fara bugawa ba har sai can wani lokaci da muka samu shi malaminmu a Saidi Malam Ahmad Tijjani, muka same shi akan cewa muna so mu fara yabon Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran ni da sauran abokaina. Ya amince da hakan, ya yi farin ciki da hakan sosai. A lokacin na je na yi wata ƙasida wacce ake cewa mata Annabi Ɗaha Ina Son Ka. A lokacin na yi ta, wacce yanzu ba lallai ba ma a ce wannan ƙasida yanzu tana nan. Ana nan ana nan, bayan na yi wannan ƙasida mun kammala, a lokacin ba mu da wata tafiya wacce muke da ita a ranmu sai tafiyar gidan Maulana Saidi Sheikh Sani Jambulo radiyallahu ta'ala anhu. A lokacin ita muke yi. Lokacin na je na yi ƙasidar yabon shugabana, shi ta ce ka ta zama kamar ta biyu. Bayan na je na yi ta, mun je mun yi ayyamu a shekara a gidan Sidi. A lokacin babu wanda muka sani a gidan Sidi. A bayan dawowarmu daga wannan ayyamu da muka je gidan Sidi, babu wanda muka sani. Mun dawo gida, mun dawo gida, ana nan ana nan muna zaune, sai Allah ya haɗa mu da wanda ya zama shine jagoranmu, fitilarmu, wanda ya zama kamar shine wanda ya nuna mu a gidan Sidi. Muna nan muna tare da sauran 'yan uwa da abokan arziki, muna yabon Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har izuwa yanzu da nake sanar da kai. Wanda ya nuna mu shine Malam Adamu Sabo Baba Abu Anwar.
Na'am, masoyan Annabi, Allah ya ƙara kusanci. To aƙalla masoyan Annabi, ƙasidunka za su kai kamar guda nawa?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Masoyan Annabi, insha Allah ƙasidun da muka yi ina ga za su kai kusan 30 haka, amma ba su ƙarasa ba dai, za su kusa insha Allah.
Na'am, Allah ya ƙara lafiya da kusanci masoyan Annabi. To a cikin ƙasidunka wace ce ka fi jin daɗi da shauƙi da jazaba idan kana yin wannan ƙasidar?
Assalamu alaikum. Na'am. Ƙasida kuma kowace dai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam aka yi wa, kuma kowace muna daidai gwargwado. Kuma a cikin yabo na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai ba ka ware ɗaya ba ka ce kai ga wacce tafi ma, ga wacce ka fi so ko ga wacce ka fi jin daɗinta. Yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kaiwa, kar ka je ka zaɓi wacce shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba ita ya fi jin daɗi ba. Kowace muna jin daɗinta, alhamdulillahi. Allah ƙara kusanci.
Amin na isa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To shikenan masoyan Annabi, masoyan Annabi za su so su ji kamar baiti biyar ko shida ko bakwai daga cikin irin ƙasidunka kafin before mu tafi hutun rabin lokaci insha Allahu, inda za mu samu wata ƙasidar taka mu saka masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Mu dai sunanmu a hababu Rasulallah, subun kudusan Rabbana malicina, gafurur rahimun, taimaka mana Allah na, in burge gwaninka shi kaɗai ne burina, ilahu ka da fandan isa ta Rasulallah, kalinka salati Rabbana marasa ƙirga, gurin Mamudu shugaban duka ja. Salati Rabbana marasa ƙirga, gurin Mamudu shugaban duka jazuga. Hanga Dalilul kulli arziki na ibadullah. Arziki na ibadullah. Salamu alaiki na ruhu Rasulallah, arwahu na fidaki, Zara bintu Habiballah. Uhibbuki jiddan na qalbi Rasulallah, nanu ahbabuki, ahbabu Rasulullah. Mu gaida Sadiku da Umaru a sahabun nan, kuma ga Usmanu, kun ji zinnurainin nan. Imamu Aliyu daga shi kuma shi kenan, mu sako Shirafa'u da dukkanin auliya'ullah. Kawai kuma duka yan uwa mu cire hula, mu gaida uba mu Sidi ga Rasulullah. Yana shan zagi da hassadar adawullah kuma yana ƙara ki. Salamu alaika ɗa Hassan kafarilla ne, salamu alaika yin yabonka ibada ne, salamu alaika bunka ya zama tilas ne, man yi rasula to faƙa daɗa Allah. Dalilin kairati ɗa barkanka da sauka, ka zo babu ƙani, babu wa kai aikinka, dukkanin aka wani ka naɗe su a hannunka, ka miƙa wa maƙayinka ɗa Rasulallah. To alhamdulillah, summa salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am, gaskiya ne masoya annabi, wannan kasida fa ta yi daɗi sosai. Allah ya tsaya mana dan manzon Allah. To masoya annabi, wannan kasida an buga ta ne koko dai tana kan littafi ne rubutacciya ce? Dan an buga ta gaskiya ya kamata a ce an sa masoya annabi ta idan muka tafi hutun rabin lokaci.
Alhamdulillah, wannan kasida an buga ta insha Allah.
Masoya annabi, a dakace mu, za mu je hutun rabin lokaci a inda za mu shawo gwalagwalan yabon Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a cikin kasidin Malam Ali na Annabi, shugaban sha'irai na Jama'atu Ahbabu Rasulullahi Jigawa State, a cikin kasidarsa ta mu dai taken mu a Hababu Rasulullah da kuma ta mai alfarma Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah masoya annabi, idan muka dawo za mu dora alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'at Ahbabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Radio Katsina, tasha mai yaɗa ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wannan haka yake.
Mu dai sunan mu Ahbabu Rasulullah. Subhan kudusan Rabbana mahalicina, Gafuru Rahimu in taimaka mana Allah na, in bar riƙe gwaninka shi kaɗai ne burina, ilahu ka dafan dan isa ta Rasulullah. Shugaban duka zazuga, ma'aikin gaisuwar shi ta fi ƙarfin ai hanga, dalilin kulli arziki na ibadillah. Salamu alaiki na ruhu Rasulullah, arwahu na fidaki Zara bintu Habibullah, uhibbuki jiddan na qalbi Rasulullah, nanu ahbabuki ahbabu Rasulullah. Mu gaida Sadiku da Umaru a sahabin nan, kuma ga Usmanu, kun ji zunnurainin nan, Imamu Aliyu daga shi kuma shi kenan, mu sako Shirafa'u da dukkanin auliya ullah.
Wannan haka yake.
Kawai kuma duka yan uwa mu cire hula, mu gaida ubanmu Sidi ga Rasulullah, yana shan zagi da hassadar ada'ullah, kuma yana ƙara kira du a kama Rasulullah. Salamu
Wa innaka la'ala kullikin in ji jallalla. Kai Rabbi ya ɗara kan dukan wani bawan shi, duk wani mai girma naka ya tattake shi, ko ulul azumi suna ƙasan takalman shi, to suwa za a gwada da kai masoyin jallalla. Ra'ufu rahimun rabbana yayi kiranka dan tsabar girma da martaba da mukamunka, kuma kai ɗaya ne mai wa lasaufa yuɗika bayan kai wa ne.
Jama'at Ahbabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Radio Katsina, tasha mai yaɗa ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wannan haka yake.
Mai alfarma sai da alkauni baban zara shugaba. Rabbana Allah kai na sanya a tun farko, ƙaraban fatahi rabbana kar da in sauko. Zan yabo a gurin shugaban nan da ka aiko, shi ya ma dukkanin abin da duka kake so ba waninsa ba. Ya sarki Allah kai salati ga manzona, wanda shi na fi so shi na baiwa ibaduna. Alahi sahabai na sako su a begena, da Fadima Zahara wanda ya ƙi ta to ba zai rabauta ba. Shehu Tijjani da Shehu Jilani mai girma, Shehu Ɗan Fodiyo da Kaulayin Shehu Barhama, har Sharif Sani ɗan Batula ta zan girma. Sidi jamu mu dai akan ma'aiki kake gunji ba waninsa ba. Sayyidi Ahmad Tijjani baban Husaina ma, gaisuwa na yi ma dole sai na tsugunna ma. Har Abu Anwar hadimin Sayyidul Umma, Malam Magaji da Malam Murtala duk kun riƙe shugaba. Assalamu alaika shugaba suturar bayi.
Jama'at Ahbabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Radio Katsina, tasha mai yaɗa ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu alaika shugaban da muke koyi. Assalamu alaika shugaba mai cikar matsayi. Assalamu alaika shugaba annabin yanayi.
Wannan haka yake.
Assalamu alaika abidun qabalul wahayi. Assalamu alaika ɗauke zafi kasa sanyi. Assalamu alaika mu ganin ka muke kwaɗayi. Assalamu alaika baituka na kace sun yi. Assalamu alaika nasirul haqqi bil haqqi. Assalamu alaika mahirun sayyidul khalqi. Assalamu alaika sadiqun sahibu sidqi. Assalamu alaika wanda kowa yake shauki. Assalamu alaika shugaba ruhul haqqi. Assalamu alaika shugaba sa'adul kalki. Assalamu alaika shugaba a gurin yaƙi. Ka kawar da dukan makiya ilahu a yau waye bai bi ka ba. Malikil malakutu mamallakin masu mamaki. Sannu sarkin sassauci sananne uban sauƙi. Kai kaɗai ka cika ka gama ka ƙare dukan aiki. Babu ba don kai ba ba halitta ba za a yi bautar Rabbu ba. Ya Rasulallahi mai gida a gurin kowa. Na faɗa na ƙara wanda ya ƙi ka ne wawa. Wanda ya so ka shi muke cewa ɗan baiwa. Shi yake da garanti ko a ranar kiyama ba shi da fargaba.
Jama'at Ahbabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Radio Katsina, tasha mai yaɗa ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wannan haka yake.
Masoya annabi, Allah ya ƙara kusanci wannan daɗaɗɗen yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka, to Allah ya sa Allah ya tsaya mana dan annabi. Yawa masoya annabi, barkanmu da dawowa. Insha Allah yanzu za mu ci gaba da tattaunawa da baƙonmu. Masoya annabi, kar da ya shagala, muna tare da Asayidi Malam Aliyu na Annabi, shugaban sha'irai na Jama'at Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Jigawa State. Insha Allah yanzu za mu ci gaba da ɗorawa da baƙonmu alfarmar Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To masoyan annabi, wani kira gare ka ga sha'irai masu tasowa?
Kirana kawai ƙwaya ɗaya ne ga 'yan uwa sha'irai masu tasowa mu kenan. Ya zama mun yi yabo tsakaninmu da Allah Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ikilasi kenan, ya kasance tsakani da Allah muke yin shi, ba wai don wani abu ba.
Na'am, masoyan Annabi, to me fatanka kuma a nan gaba?
Na masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam, babban fatanmu shine a ce duk wata hidima wacce muke kwatantawa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ce ya karɓa ya yarda da ita, shine babban burinmu. Sai na ƙarshe kuma Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya tabbatar da mu akan wannan tafiya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ba mu sabati da istiqama a cikin wannan tafiya ta jama'a ta babu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam har zuwa ƙarshen rayuwar mu. Wannan shine ƙarshe babban abin da muke fata insha Allah.
Na'am, to masoyan Annabi, Allah ya saka da mafificin alkhairi. Masoyan Annabi, duka duka a nan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu na wannan satin mai suna Annabi Muke Faɗa. Wannan shiri Jama'atu Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Katsina ta ɗauki nauyin kawo muku. Sai ni na shirya na gabatar, Muhammad Bashir Basir, yaron bege na gidan su ɗan jarida mai aiki don isar da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A nan nake sanar da ku masoya Annabi, insha Allahu a wannan sati mai zuwa, insha Allahu a daidai wannan lokaci ku tare mu inda za mu kawo muku gagarumar fira da shahararren cikakken masoyin Annabi a Sayyidi Shak Malam Awal Mai Sharifai Ƙofar Dawanau. Insha Allahu zai ziyarce mu a cikin shirinmu na Annabi Muke Faɗa na sati mai zuwa kenan, episode 7 insha Allahu. Wannan shine episode 6 masoya Annabi. Amma insha Allahu a sati mai zuwa din muna tare da Asayidi Shak Malam Awal Mai Sharifai Ƙofar Dawanau, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Masoya Annabi, mun gode, ko kasance tare da mu, mu ma muna tare da ku, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Masoya Annabi da suke sauraron mu a ƙasar mu ta Najeriya da Nijar da Chadi da Kamaru da Burkina Faso da Togo da Mali da Alger da Libya, da musamman masoya Annabi na ƙasar Libya da masoya Annabi da suke zaune a ƙasar Saudi Arabia wanda suke sauraron wannan shiri namu na Annabi Muke Faɗa, mune wa kowa da kowa fatan alkhairi. Allah ya ƙara mana san Annabi, ya kare mu saba masa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin.
Ya Rasulu labbaika, ga ido yana kuka, da rashin ziyararka, Madina zani in ganka. Idanu ka, na zuciyata ma, ta sani tana son ka, ƙafafuwa suna ta tsuma, don su zo ziyararka, ga jiki yana ta jira, so yake ya zo gunka. Ya ɗaha, ya ɗaha.
Jama'atu Ahbabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Radio Katsina, tasha mai yaɗa ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ɗawa da yaushe ne, zan shigo cikin raudar, in yi tozali da ita, mafarki ya zame zahir, har idan akwai nisa, ka nannaɗe shi ya mukutar, in shigo cikin rauda, da assalamu alaika.
Wannan haka yake.
Ya ɗaha. Shugaba mai sirrin wanda zan zo gunka, ‘yan uwa suna ta zuwa nan Madina birninka, ni kusa da yaushe ne za na zo na kalle ka, zuciya tana ta dara, ga ido yana kuka. Ya ɗaha,
Wannan haka yake.
ya ɗaha. Ɗaha babu kokwanto, ni gare ni wallahi, Madina dole sai na je, ko ta yaya wallahi, lokaci nake ta jira, kan jiki ya bar ruhi, na hawai da yaushe ne, za ka gani in ganka, dan girman
Jama'at Ahbabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Radio Katsina, tasha mai yaɗa ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wannan haka yake.